Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau na karanta Littafi Mai Tsarki a cikin shekara guda, za mu yi karatu a cikin littafin Sarakuna ta ɗaya, Sura 20 da kuma 21. Sai mu bi sannu a hankali. Ben-Hadad sarkin Suriya kuwa ya tara dukan sojojinsa, sarakuna 32 kuma suna tare da shi, da dawakai da karusai. Ya haura ya kai wa Samariya yaƙi, ya kuwa yi yaƙi da ita. Sai ya aika da jakadu zuwa cikin birni wurin Sarki Ahab na Isra'ila ya ce masa, In ji Ben-Hadad, azurfarka da zinariyarka nawa ne, matanka kuma mafi kyau da 'ya'yanka nawa ne. Ahab sarkin Isra'ila kuwa ya amsa ya ce, Ya mai girma sarki, kamar yadda ka faɗa, ni naka ne da dukan abin da nake da shi. Jakadun kuwa suka sāke komawa suka ce wa Ahab, Ben-Hadad ya ce, Na aika maka ka ba ni azurfarka da zinariyarka, da matanka da 'ya'yanka. Ban da haka kuma, zan aiko barorina wurinka gobe war haka su bincike gidanka da gidajen fadawanka, su kwashe dukan abubuwan da kake ganin darajarsu su tafi da su. Ahab sarkin Isra'ila kuwa ya kirawo dukan dattawan ƙasar ya ce, Ku gani fa, ku duba yadda mutumin nan yake neman rikici, gama ya aiko don in ba shi matana da 'ya'yana da azurfata da zinariyata, ni kuwa ban hana masa ba. Dukan dattawan da mutane suka ce masa, Kada ka kula balle ka yarda. Sai ya ce wa jakadun Ben-Hadad, Ku ce wa mai girma sarki, dukan abin da ya nema a wurina da farko zan yi, amma wannan na ƙarshe ba zan iya yi ba. Jakadun kuwa suka koma da wannan labari. Ben-Hadad kuwa ya sāke aikawa wurinsa ya ce, Bari alloli su kashe ni idan ban kai mutane da yawa da za su hallaka Samariya ba. Sarki Ahab ya amsa ya ce, Ku faɗa masa, sojan ainihi sai ya gama yaƙi sa'an nan ya yi fariya, amma ba tun kafin a fara ba. Da Ben-Hadad ya ji wannan saƙo sa'ad da yake sha tare da sarakuna a sansani, sai ya ce wa mutanensa, Kowa ya tsaya a wurinsa. Sai kowa ya tsaya a wurinsa don yin yaƙi da birnin. Ba da jimawa ba, sai ga annabi ya zo wurin Sarki Ahab na Isra'ila ya ce, Ubangiji ya ce, Ka ga wannan babban taron sojoji? Zan ba da su a hannunka yau, za ka kuwa sani ni ne Ubangiji. Ahab ya ce, Wane ne zai yi jagoran yaƙin? Annabin ya ce, Ubangiji ya ce sojoji matasa, wato, na hakiman larduna, su za su yi yaƙin. Sai ya ce, Wa zai yi jagorar babbar runduna? Annabin ya ce, Kai ne. Sai ya tara sojoji matasa na hakiman larduna mutum 232, sa'an nan kuma ya tara dukan mutanen Isra'ila 7,000. Suka tafi da tsakar rana sa'ad da Ben-Hadad yake a buge da sha a sansani, shi da sarakuna 32 waɗanda suka taimake shi. Samarin ne suka fara fita, sai Ben-Hadad ya aiki mutane suka faɗa masa cewa, Mutane suna zuwa daga Samariya. Sai ya ce, Ku kama su da rai, ko sun zo da nufin salama ne ko da na yaƙi. Waɗannan kuwa suka fita daga birni, wato, sojoji matasa, rundunar Isra'ilawa kuma tana biye da su. Kowa ya kashe abokin gābansa, Suriyawa kuwa suka gudu, Isra'ilawa kuma suka runtume su. Amma Ben-Hadad sarkin Suriya ya tsere kan doki tare da mahayan dawakai. Sarkin Isra'ila ya fita, ya ƙwace dawakai da karusai, ya kashe Suriyawa da yawa. Sa'an nan annabi ya je wurin sarkin Isra'ila ya ce masa, Tafi ka ƙarfafa kanka, ka yi tunani sosai a kan abin da za ka yi, gama da juyawar shekara sarkin Suriya zai kawo maka yaƙi. Fadawan sarkin Suriya suka ce masa, Allolinsu na tuddai ne, don haka suka fi mu ƙarfi. Bari mu yi yaƙi da su a cikin kwari, ta haka za mu ci su ba shakka. Yanzu abin da za ka yi ke nan, sai ka fitar da sarakuna daga matsayinsu, ka sa shugabannin sojoji maimakonsu. Sa'an nan ka tara sojoji kamar yawan waɗanda ka rasa, ka kuma tara dawakai a maimakon na dā, da karusai a maimakon karusai na dā. Mu kuwa za mu yi yaƙi da su a kwari, ba shakka za mu ci su. Sarki Ben Hadad ya ji maganarsu, ya kuwa yi haka nan. Da shekara ta juyo, sai Ben Hadad ya tara Suriyawa suka haura zuwa Afek don su yi yaƙi da Isra'ilawa. Aka tara mutanen Isra'ila, aka ba su guzuri, suka tafi su yi yaƙi da Suriyawa. Isra'ilawa suka kafa sansani a gabansu kamar ’yan garkuna biyu na awaki, amma Suriyawa suka cika ƙasar. Annabin Allah kuwa ya je wurin sarkin Isra'ila ya ce masa, Ubangiji ya ce, Tun da yake Suriyawa sun ce Ubangiji shi Allah na tuddai ne, ba Allah na kwari ba, saboda haka zan ba da dukan wannan taron jama'a a hannunka, za ka sani ni ne Ubangiji. Suka kafa sansani ɗaura da juna kwana 7, a rana ta bakwai ɗin suka kama yaƙi. Isra'ilawa suka kashe Suriyawa mutum 100,000 a rana ɗaya. Sauran kuwa suka gudu zuwa birnin Afek, garin birnin kuma ya fāɗa a kan mutum 27,000 waɗanda suka ragu. Ben Hadad kuwa ya gudu ya shiga ƙurewar ɗaki a cikin birnin. Fadawansa suka je suka ce masa, Mun ji an ce sarakunan Isra'ila masu jinƙai ne, bari mu sa tufafin makoki, mu ɗaura igiyoyi a wuyanmu, sa'an nan mu tafi wurin sarkin Isra'ila, wataƙila zai bar ka da rai. Sai suka sa tufafin makoki, suka ɗaura igiyoyi a wuyansu, suka tafi wurin sarkin Isra'ila suka ce, Bawanka Ben Hadad yana roƙonka ka bar shi da rai. Ahab kuwa ya amsa ya ce, Har yanzu yana da rai? Ai, shi kamar ɗan'uwana ne. Dā ma abin da fadawan suke so su ji ke nan. Sai suka yi sauri suka karɓi maganar a bakinsa suka ce, I, ɗan'uwanka Ben Hadad. Sarki Ahab ya ce musu, Ku je ku kawo shi. Ben Hadad kuwa ya zo wurinsa, Ahab ya sa ya shiga tare da shi cikin karusarsa. Ben Hadad ya ce masa, Biranen da tsohona ya ƙwace daga wurin tsohonka zan mayar maka, kai kuma za ka yi karaku a Damasku kamar yadda tsohonka ya yi a Samariya. Sai Ahab ya ce, Zan bar ka ka tafi a kan wannan sharaɗi. Ya kuwa yi alkawari da shi, sa'an nan ya bar shi ya tafi. Ubangiji ya umarci wani daga cikin annabawa ya ce wa abokinsa bisa ga umarnin Ubangiji, Ina roƙonka ka buge ni. Abokinsa kuwa ya ƙi ya buge shi. Sai annabin ya ce wa wannan aboki, Da yake ba ka yi biyayya da muryar Ubangiji ba, da tashinka daga wurina zaki zai kashe ka. Da ya tashi daga wurinsa, sai zaki ya gamu da shi, ya kashe shi. Annabin kuma ya tarar da wannan mutum ya ce masa, Ina roƙonka ka buge ni. Mutumin kuwa ya buge shi da ƙarfi ya rotsa shi. Sai annabin ya ɓad da kama, ya ɗaure fuskarsa da ƙyalle, ya tafi ya jira sarki a hanya. Sa'ad da sarki yake wucewa, sai ya kira sarki ya ce, Ni bawanka na tafi yaƙi sai ga shi soja ya kawo mini mutum ya ce mini, Ka riƙe wannan mutum, kada ka bar shi ya kuɓuta ko da ƙaƙa. Idan ka bari ya kuɓuta a bakin ranka ko kuwa ka biya talenti 1 na azurfa. Da na shiga fama da kai da kawowa, sai mutumin ya tsere. Sai sarkin Isra'ila ya ce masa, Haka shari'arka za tă zama, gama kai da kanka ka yanke shari'ar. Annabin ya yi saurin ya ƙware ƙyallen a fuskarsa, sa'an nan sarki ya gane ashe ɗaya daga cikin annabawa ne. Sa'an nan annabin ya ce wa sarki, Ubangiji ya ce, Da yake ka bar mutumin da na ƙaddara ga mutuwa ya kuɓuta daga hannunka, haka ranka zai zama a maimakon nasa, mutanenka kuwa a maimakon mutanensa. Sarkin Isra'ila kuwa ya tafi gidansa a Samariya da baƙin ciki. Nabot Bayezreyele yana da gonar inabi a Yezireyel kusa da fadar Ahab, sarkin Samariya. Sai Ahab ya yi magana da Nabot ya ce, Ka ba ni gonar inabinka don in mai da ita lambu, gama gonar tana kusa da gidana, ni kuwa zan ba ka wata gonar inabi a maimakonta, idan kuma kana so, sai in ba ka tamanin kuɗinta. Amma Nabot ya ce wa Ahab, Ubangiji ya sawwaƙe in ba ka gādon kakannina. Ahab ya koma gida da baƙin ciki da rai a ɓace saboda abin da Nabot Bayezreyele ya faɗa masa. Ahab ya kwanta a gadonsa ya mai da fuskarsa bango ya ƙi cin abinci. Yezebel matarsa kuwa ta zo wurinsa ta ce masa, "Me ya sa ka damu ka ruɗe haka har ka ƙi cin abinci?" Ya ce mata, "Domin na yi magana da Nabot Bayezreyele, na ce ya sayar mini da gonar inabinsa, idan kuma yana so, sai in ba shi wata gonar inabi a maimakon tasa, amma ya ce ba zai ba ni gonar inabin ba." Yezebel matarsa ta ce masa, "Ba kai ne kake mulkin Isra'ila ba? Tashi ka ci abinci, ka yi farin ciki, zan ba ka gonar inabin Nabot Bayezreyele." Sa'an nan ta rubuta wasiƙu da sunan Ahab, ta hatimce su da hatiminsa, sa'an nan ta aika da wasiƙun zuwa ga dattawa na fadawa da suke zaune a birni tare da Nabot. Ta rubuta a wasiƙun, a yi shelar azumi, a sa Nabot a gaban jama'a, a kuma sa ’yan iska guda biyu su yi ta zarginsa su riƙa cewa, "Nabot ya zagi Allah da sarki." Sa'an nan su tafi su jajjefe shi da duwatsu har ya mutu. Mutanen birnin kuwa, dattawa da fadawa da suke zaune a birnin suka yi yadda Yezebel ta sa su yi, kamar yadda aka rubuta a wasiƙun da ta aika musu. Suka kuwa yi shelar azumi, suka sa Nabot a gaban jama'a, ’yan iska guda biyu suka zauna kusa da shi, suka yi ta zarginsa a gaban jama'a suna cewa, "Nabot ya zagi Allah da sarki." Sai suka fitar da shi daga cikin birni suka jajjefe shi da duwatsu har ya mutu. Sa'an nan suka aika wa Yezebel cewa, "An jajjefe Nabot ya mutu." Nan da nan Yezebel ta ji an jajjefe Nabot har ya mutu, sai ta ce wa Ahab, "Tashi ka mallaki gonar inabin Nabot, wadda ya ƙi sayar maka, gama Nabot ba shi da rai, ya mutu." Da Ahab ya ji Nabot ya mutu, sai ya tashi ya gangara zuwa gonar inabin Nabot Bayezreyele don ya mai da ita tasa. Sa'an nan Ubangiji ya ce wa Iliya Batishbe, "Tashi ka tafi ka sadu da Ahab sarkin Isra'ila, wanda yake a Samariya, ga shi can a gonar inabin Nabot inda ya tafi don ya mallake ta. Ka faɗa masa, Ni Ubangiji na ce, Ka kashe mutum, kana kuma ƙwace abin da ya mallaka? Ka faɗa masa ga abin da na faɗa, a wurin da karnuka suka lallashe jinin Nabot, a nan ne za su lashe jininka." Sa'ad da Ahab ya ga Iliya sai ya ce masa, "Ka tarshe ni ko, maƙiyina?" Iliya ya amsa ya ce, "I, na tarshe ka, gama ka ba da kanka ga aikata mugunta a gaban Ubangiji. Saboda haka Ubangiji ya ce maka, Ga shi zan kawo maka masifa in shafe ka, in datse maka kowane namiji, bawa ko ɗa a Isra'ila. Zan sa gidanka ya zama kamar gidan Yerobowam ɗan Nebat da gidan Ba'asha ɗan Ahija, saboda ka sa in yi fushi, ka kuma sa mutanen Isra'ila suka yi zunubi. A kan Yezebel kuwa Ubangiji ya ce, Karnuka za su cinye Yezebel a cikin Yezireyel. Duk wanda yake na Ahab da zai mutu a birni, karnuka za su cinye shi, wanda kuma ya mutu a waje, tsuntsaye ne za su cinye shi. Babu wani kamar Ahab da ya ba da kansa ga aikata mugunta a gaban Ubangiji. Matarsa Yezebel ita ce ta zuga shi. Ya yi abar banƙyama ƙwarai, ya bi gumaka kamar yadda Amoriyawa suke yi, waɗanda Ubangiji ya kore su a gaban Isra'ilawa. Da Ahab ya ji wannan magana, sai ya yage tufafinsa, ya sa na makoki, ya yi azumi, ya kwanta a tsummokin makoki, ya tashi yana tafiya a hankali. Ubangiji ya yi magana da Iliya Batishbe ya ce, "Ka ga yadda Ahab ya ƙasƙantar da kansa a gabana? Da yake ya ƙasƙantar da kansa a gabana, ba zan kawo masifar a zamaninsa ba, sai a zamanin ɗansa ne zan kawo masifar a kan gidansa." To jama'a, da wannan shi ne muka zo ƙarshen karatunmu na yau. In Ubangiji bai bayyana ba, za mu ci gaba a gobe a inda muka tsaya. A wannan lokaci dai kamar kullum, ni ne naku Lami Wambiyo a cikin gonar Almasihu nake cewa mu kwana lafiya.